Alaikum masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Rayuwar Abuja. Rayuwar Abuja dai shiri ne da muke kawo muku a kowane mako, inda muke kawo muku shirye-shirye da ya ɗauki wato duk wani al'amura da ke faruwa a babban birnin tarayya Abuja. Kama daga wuraren cin abinci, wuraren shaƙatawa, tarihin Abuja, ƙananan hukumominta da kuma dai abubuwa da dama da suka dangani babban birnin tarayya Abuja. A yau ma kamar kullum masu kallon mu, tare da ni mai gabatar muku da wannan shiri, sunana Fatima Abubakar. A wannan sati wato zan kawo muku jerin ministoci da suka yi mulki a babban birnin tarayya daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2022. Da fatan za ku biyo mu domin ku ji waɗannan ministocin wane ne su, kuma wane rawa ne suka taka wato a babban birnin tarayya Abuja tun daga shekarar 1999 har zuwa shekarar 2022, wato a daidai wannan lokaci da muke ciki. Ku biyo ni domin ku ji su wane ne waɗannan ministocin.
Minista na farko daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2001 wato shine Ibrahim Bunu. Ibrahim Bunu fitaccen masanin gine-ginen Najeriya ne kuma fitaccen Abusite wanda ya taɓa riƙe muƙamin ministan babban birnin tarayya Abuja a farkon jamhuriya ta huɗu a Najeriya. Ya riƙe muƙamin ne daga watan Mayun 1999 zuwa Fabrairun 2021 a majalisar ministocin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. An haifi Ibrahim Bunu a ranar 25 ga watan Disamba shekarar 1950 a Ngala, jihar Borno. Ya fara neman ilimi ne a makarantar Wugo ta Junior da ke Dikwa, inda kuma ya yi Senior Primary School daga shekarar 1958 zuwa 64. Ya wuce makarantar sakandaren gwamnati da ke Maiduguri, inda ya kammala a shekarar 1971. Ya yi digiri a fannin gine-gine a babban jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a shekarar 1976. Bunu ya fara aikinsa ne a matsayin Darakta Architect a ma'aikatar ayyuka da gidaje ta jihar Borno, Maiduguri daga shekarar 1979 zuwa 80. Ya zama babban abokin hulɗar Shelter Associate a shekarar 1981. A shekarar 1982 kuma aka naɗa shi a ministan ƙasa wato na gidaje da muhalli. Bunu ya ƙera manyan gine-ginen katafaren kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC da ke Abuja, wanda ya kasance ɗaya daga cikin gine-gine a babban birnin tarayya Abuja da ma ƙasa baki ɗaya mai ɗaukan hankali. Ya taɓa riƙe muƙamin ministan babban birnin tarayyar Najeriya a farkon jamhuriya ta huɗu ta Najeriya, inda ya riƙe muƙami daga watan Mayun 1999 zuwa Fabrairun 2021 a majalisar ministocin shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Injiniya Muhammad Abba Gana, wanda shi ma ɗan jihar Borno ne, ya maye gurbinsa a wani sauyi da aka yi a majalisar ministocin a watan Fabrairu na shekarar 2021.
Minista na biyu daga shekarar 2021 kuma wato shine Muhammad Abba Gana. Malam Abba Gana an haife shi a shekara ta 1943, ya kasance mai ba mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar shawara na musamman kan harkokin jama'a har zuwa ranar 22 ga watan Yunin 2006, lokacin da shugaba Olusegun ya cire shi. Ya kuma taɓa riƙe muƙamin ministan babban birnin tarayya Abuja daga 8 ga watan Fabrairun 2001 zuwa 17 ga watan Yulin 2023. Minista na uku wanda kuma ya yi fice wato a babban birnin tarayya Abuja shine Nasiru El-Rufai. Nasir Ahmad El-Rufai ɗan siyasar Najeriya ne wanda ya riƙe muƙamin gwamnan jihar Kaduna tun a shekarar 2015. Daga shekarar 2003 zuwa 2007 kuma ya riƙe muƙamin ministan babban birnin tarayya Abuja, kuma daraktan ofishin kasuwanci ne na gwamnati. Ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa jam'iyyar ta All Progressives Congress mai mulki. An haifi Nasir El-Rufai a ranar 16 ga watan Fabrairun 1960 a garin Daudawa, Katsina, ga dangin Fulani. Yana da shekara 8 mahaifinsa ya rasu. Wani kawu a Kaduna ya tallafa masa a tsawon karatunsa na farko. El-Rufai dai ya halarci kwalejin Barewa da ke Zaria a jihar Kaduna domin neman ilimi. Shugaba Umaru Yar'Adua ya yi aiki a matsayin kyaftin ɗin gidan kwanansa tun yana ƙarami a jami'a. A shekarar 1976 ya samu lambar yabo ta Barewa Old Boys Association Academic Domin ya kammala karatunsa a saman ajinsa. El-Rufai ya yi karatun digirin digirgir ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda ya kammala karatun digiri na farko. Ya kammala karatunsa na digiri ne a Jami'ar Ahmadu Bello da digirgir kan harkokin kasuwanci a shekarar 1984. Tun daga lokacin da ya yi kwasa-kwasai da dama da suka hada da inda ya je Georgetown School of Foreign Services da ke Jami'ar Georgetown da ke birnin Washington DC na ƙasar Amurka a matsayin kwasa-kwasai kan jagoranci da zaman lafiya da kuma zaman kansa. Ya kammala karatunsa na digiri a fannin shari'a a Jami'ar London a watan Agustan 2008, sannan ya yi digiri na biyu a fannin harkokin gwamnati daga makarantar gwamnati ta Jami'ar Howard ta John F. Kennedy a watan Yunin 2009, bayan ya yi aiki a matsayin Edward R. Mason Fellow a Public Policy and Management na watanni 11 daga Yulin 2008 zuwa Yunin 2009. Ya kuma samu takardar shaidar makarantar Kennedy a cikin manufofin jama'a da gudanarwa. Janar Abdulsalami Abubakar ya naɗa El-Rufai a matsayin mashawarcin tattalin arziki a shekarar 1998 lokacin da Janar Sani Abacha, shugaban mulkin soja, ya rasu. Ya yi aiki tare da Bankin Duniya a asusun bada lamuni na duniya a wannan matsayi. Yayin da sojoji suka miƙa ragamar mulki ga shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo a shekarar 1999, an naɗa shi a darakta a ofishin kamfanonin gwamnati da sakatariyar Majalisar Kula da Kamfanoni ta ƙasa a watan Nuwamban 1999. Tare da mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun sa ido kan mayar da manyan jihohi zuwa kamfanoni. An naɗa El-Rufai dai a matsayin ministan babban birnin tarayya ne a watan Yulin 2003 a lokacin da gwamnatinsa na babban birnin tarayya, wanda a baya-baya ya ƙaurin suna wajen cin hanci da rashawa kuma ya kaucewa tsarin da aka yi masa na asali, ya yi masa gyara sosai. Babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ya zama birni na farko a Najeriya da aka yi rajistan filaye na na'ura mai ƙwaƙwalwa tare da damar tsarin bayanai na Abuja Geographic Information System duk a lokacin Nasiru El-Rufai. Ya sa ido kan sake fasalin ma'aikatan gwamnati a Najeriya wanda ya fara taɓarɓarewa na tsawon shekaru na mulkin kama karya tare da shugabannin da suka gabata. El-Rufai dai ya riƙa kula da ma'aikatun kasuwanci na tarayya sau biyu da na cikin gida a wurare daban-daban a tsawon zamansa na minista. Bugu da ƙari, ya jagoranci wasu fitattun kwamitocin majalisar ministoci da suka taimaka wajen bunƙasa tsarin bayar da lamuni na Najeriya, tsarin katin shaidar ƙasa ga Najeriya, inganta samar da wutar lantarki a ƙasar da sayar da ƙaddarorin gwamnatin tarayya a Abuja. Ya dawo Najeriya a shekarar 2010 kuma hukumar yaƙi da yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati, wato EFCC, ta tsare shi, kuma ya bayyana cewa ya dawo ne domin ya wanke sunansa daga zargin cin hanci da rashawa. El-Rufai ya shiga sai siyasar jam'iyyar ne a shekarar 2011 kuma ya yi aiki tare da Congress for Progressive Change don tallafawa yaƙin neman zaman Muhammadu Buhari. An zaɓe shi mataimakin sakataren jam'iyyar na All Progressives Congress na ƙasa a shekarar 2013. Minista na huɗu tun daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2006, wato shine Aliyu Muhammad Umar Modibbo. An haifi Aliyu Umar Modibbo ranar 15 ga watan Nuwamba shekarar 1958, ɗan Najeriya ne, technocrat ne wanda ya kasance ƙaramin ministan lantarki da ƙarfe na tarayya daga Disamban 2002 zuwa Mayun 2003, ministan kasuwanci daga Yulin 2006 zuwa Yulin 2007, sannan ministan babban birnin tarayya Abuja, muƙamin da ya riƙe har zuwa Oktoban 2008. Yayin da aka naɗa Modibbo a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja, Dr. Aliyu Umar ya bayyana cewa babban abin da zai fara sawa a gaba shine kiyayewa da kuma kula da tsarin Abuja don dawo da mafarkin na magabata. Modibbon ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi karagar mulki ta babban birnin tarayya Abuja a matsayin minista na 13.
Masu kallon mu, wato a daidai wannan lokaci dai kun ga jerin ministoci guda huɗu da na fara kawo muku, wato da suka yi mulki a babban birnin tarayya Abuja, da nasarorinsu da kuma rawar da suka taka. A yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku dakace mu.
Idan kika sake.
Zuwa min gida da wani maganar maganin mallakar miji ko kuma wani maganar boka. Wallahi zan miki abin da baki taɓa zato ko tsammani ba. Na ce miki bana so, dole ne?
Ina ma'abotan kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu na gidan talabijin ɗin Tozali TV. Muna farin cikin sanar da ku cewa za mu fara haska shiri mai dogon zango mai suna Mallakar Miji a tashar Tozali TV a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10:30 zuwa ƙarfe 11:30.
Mijina Alhaji Jamilu, ba ka ba ƙara mata, ba ka ba ƙara aure. Daga ni sai kai, ba ni ba kishiya, ba ni ba kishiya.
Ya fito tun kafin in kwakulo shi, in janyo shi harbe shi.
Kar ku bari a baku labari.
Haba Ladidi, wai yaushe ne zan burge ki ne? Yaushe zaki karɓi soyayya ta ne, Ladidi?
Har sai ka zama Adam A Zango. Umar M. Sharif. Wannan ita ce Rahama Sadau. Kayan nan ta sa a waƙanta na Baby Don Tsaya. Za ka iya ganin kasuwa Jibi kuma ko kayan Amal Umar.
Amma Ladidi, ta ya za wani ya kamanceceniya da wani?
Tashar Tozali TV za ta dinga kawo muku shirin na Ladidi, shiri mai dogon zango a duk ranar Litinin daga ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4:30 na yamma, a kuma maimaita shi a duk ranar Juma'a a daidai wannan lokacin.
To kai wane ne kai?
Na Ladidi ne.
Au, kai ne da ma ake cewa ka haɗa sunanka da sunan 'yar gidana?
Wai me yasa mama dai kauyen nan ba sa son farin ciki na ne? Kowanne gara ya zo zai ce yana so na.
Ladidin banza, ladidin wofi.
Gaskiya ka kaki ƙara zagin Ladidi.
Da kake takama da shi? Kai mai takamarka. Gumurzu, tashin hankali, artabu, bala'i, rigima.
Barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna cikin shirinmu ne na Rayuwar Abuja, inda na kawo muku jerin ministoci wato huɗu daga baya, inda kuma zan ci gaba daga inda na tsaya. Wato ministoci ne da suka yi mulki daga shekarar 1999 zuwa shekarar 2023. Ku biyo ni domin ƙaraka jin wato suwaye kuma suka biyo baya. Ministanmu na biyar tun daga shekarar 1999 wato shine Adamu Aliero. Muhammad Adamu Aliero an haife shi 1 ga watan Janairun 1957, ɗan siyasar Najeriya ne kuma ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Kebbi ta tsakiya tun daga 2015. A baya ya yi wannan mukamin ne daga shekarar 2007 zuwa 2008, ya yi gwamnan jihar Kebbi daga shekarar 1999 zuwa 2007. Shugaba Umar 'Yar'aduwa ne ya naɗa Aliero ministan babban birnin tarayya Abuja a watan Disamban 2008. Ya bar mulki a watan Maris ɗin 2010 lokacin da muƙaddashin shugaban ƙasa wato Goodluck Jonathan ya rusa majalisar ministoci. Minista na gaba kuma wanda shine ministanmu na shidda wato Bala Abdulkadir Muhammad. An haifi Bala Abdulkadir Muhammad a ranar 5 ga watan Oktoban 1958, ɗan siyasar Najeriya ne wanda ya yi gwamna a jihar Bauchi tun shekarar 2019. Kafin ya zama gwamnan jihar Bauchi, ya yi ministan babban birnin tarayya Abuja daga shekarar 2010 zuwa 2015, kuma sanata ne mai wakiltar Bauchi ta Kudu daga shekarar 2007 zuwa 2010. Ya kasance babban ɗan jam'iyyar adawa ne ta People's Democratic Party wato PDP. Ya fara aikinsa ne a aikin gwamnati a matsayin jami'in gudanarwa a ma'aikatar harkokin cikin gida ta tarayya, inda ya aiki har zuwa shekarar 1994, inda ya koma fadar shugaban ƙasa a matsayin babban jami'in gudanarwa. Bala Muhammad dai ya samu ci gaba ta fuskar ma'aikatan gwamnati cikin sauri a tsakanin shekarar 1995 zuwa 2005 ya zama babban jami'in kula da samar da kayayyaki a ma'aikatar kula da ma'adanai ta tarayya, zuwa mataimakin darakta a ma'aikatar wutar lantarki da ƙarafa ta tarayya, zuwa mataimakin darakta kuma SA zuwa ga mai girma minista a ma'aikatar sufuri ta tarayya, har zuwa daraktan ma'aikatar gudanarwa a kamfanonin jiragen ƙasa na Najeriya, zuwa mataimaki na musamman ga mai girma ministan sufurin jiragen sama, zuwa daraktan gudanarwa da kayayyaki a hukumar hasashen yanayi ta Najeriya, daraktan inda kuwa ya yi ritaya a aikin gwamnati a matakin darakta kuma ya shiga siyasa. Bayan da Bala Muhammad ya ajiye muƙaminsa na ministan babban birnin tarayya Abuja, sai kuma wato mulkin ya koma hannun Muhammad Musa Bello. An haifi Muhammad Musa Bello a watan Junairun 1959. Muhammad Bello ɗan jihar Adamawa ya halarci kwalejin Barewa kafin ya wuce Jami'ar Ahmadu Bello ABU da ke Zaria, inda ya yi digiri a fannin gudanarwa da Banking and Finance a shekarar 1980, inda kuwa ya yi MBA a fannin na Banking and Finance. Ci gaban sana'arsa ta sa ya zagaya sassa masu zaman kansu da na gwamnati, kuma a lokuta daban-daban ya kasance mai kula da harkokin bashi da kasuwanci a bankin na Icon Merchant PLC, sannan ya zama darakta a bankin Habib PLC da wasu manyan kamfanoni da dama. Bello ya kuma kasance manajin darakta ne na rukunin masana'antu na Bakabure da ke Yola a jihar Adamawa, sannan kuma ya kasance mamba ne a wasu ƙananan kwamitoci na kwamitin fasaha da aka rusa a kansa akan sa hannun jari da kasuwanci na TCPC. A shekarar 2007 aka naɗa shi shugaban hukumar alhazai ta Najeriya wato NAHCON, sannan ya yi wannan mukami ne har zuwa watan Mayun 2015. Bayan 'yan watanni kuma shugaba Muhammadu Buhari ya naɗa shi a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja, ya kuma yi aiki har zuwa ranar 28 ga watan Mayun 2019. Da aka sake naɗin Musa Bello, a nan ne ya samu damar ƙaddamar da wasu sabbin ayyuka bayan da ya bada mafi yawan lokutansa a zangon ƙarshe wajen kammala ayyukan da aka yi watsi da su ko kuma waɗanda ya gada daga magabatansa. Yayin da shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ya yi murabus, shi ma ministan babban birnin tarayya Muhammad Musa Bello ya bar karagar mulki a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja har zuwa lokacin da aka naɗa wato sabon shugaban ƙasa, shugaba Bola Ahmed Tinubu, inda kuwa shi kuma ya zaɓi minista mai cin gashi na yanzu wato Barista Nyesom Wike. Barista Ezenwo Nyesom Wike CON an haife shi ne 13 ga watan Disamba shekarar 1967, ɗan siyasar Najeriya ne kuma lauya wanda a yanzu shine ministan babban birnin tarayya Abuja. Ya taɓa zama gwamnan jihar Rivers daga shekarar 2015 zuwa 2023. Ɗan Ikwere daga Rumu Ekwirikom a Obio Akpor na jihar Rivers, shi memba ne a jam'iyyar People's Democratic Party wato PDP, kuma ya yi karatu a jami'ar kimiyya da fasaha ta jihar Rivers. An zaɓi Wike a matsayin shugaban zartarwa na ƙaramar hukumar Obio Akpor da wa'adi biyu daga shekarar 1999 zuwa 2007. An naɗa shi ƙaramin ministan ilimi a ranar 14 ga watan Yulin 2011. Daga baya aka naɗa Wike a matsayin ministan ilimi na riƙo bayan Rukayya Ahmed. Yayin da aka zaɓi Wike a matsayin gwamnan jihar Rivers, shine Viola Onwuliri ya maye gurbinsa. Wike dai ya shafe shekaru 8 yana gwamna a jiharsa wato jihar ta Rivers. A zaɓen shugaban ƙasa na watan Fabrairu da aka gudanar, Wike ya tsaya a matsayin wato ɗan takara na shugaban ƙasa a jam'iyyar People's Democratic, inda kuwa jam'iyyar APC mai mulki ne ta lashe wato kujerar na shugaban ƙasar Najeriya, inda daga bisani shugaban da ya lashe wato zaɓen, shugaba Bola Ahmed Tinubu, ya nemi haɗin gwiwar sauran jam'iyyu domin a yi mulki a Najeriya yadda ya kamata, inda kuwa ya zaɓi Barista Nyesom Wike a matsayin minista na babban birnin tarayya Abuja. An naɗa Wike ne a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja a ranar 17 ga watan Agustan 2023, biyo bayan tantance shi da tantancewar da Majalisar Dattawa ta yi. A ƙarƙashin jagorancin Wike da FCT ta samu ci gaba sosai, musamman tare da shawarar da aka yanke Kwanan nan na keɓe yankin daga tsarin asusun Single Account wato TSA. Wannan shawara mai mahimmanci ta ba da damar yin amfani da ingantacciyar hanyar shiga cikin gida wato IGR don haɓaka ci gaba da ci gaban babban birnin tarayya wanda ke da gudunmawa ga ci gaban ƙasa baki ɗaya. Bugu da ƙari, kafa hukumar ɗa'ar ma'aikata ta babban birnin tarayya Abuja kamar yadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da izini wani abu ne mai cike da tarihi wanda ke ba da tabbacin ci gaban aikin ma'aikata a yankin. Wannan ci gaban yana magance matsaloli da suka daɗe suna damun ma'aikatan gwamnati wanda ke dakon irin wannan dama. Ƙwarin gwiwa da Nyesom Wike ya yi kan walwala da ci gaban babban birnin tarayya abu ne mai ban sha'awa kuma abin a yaba ne. Nasarorin da ya samu a cikin wannan ɗan ƙanƙanin lokaci shaida ne ga nagartattun halaye na jagoranci da sadaukar da kai ga aikin gwamnati. Mun yi imani da gaske cewa ayyukansa za su yi tasiri mai ɗorewa ga babban birnin tarayya Abuja da kuma rayuwar mazaunanta.
Masu kallon mu, a nan dai muka kawo ƙarshen shirinmu na Rayuwar Abuja na yau, inda na kawo muku jerin ministoci guda takwas daga shekarar 1999 zuwa wannan shekara da muke ciki, wato shekarar 2023. Da fatan kuma za ku biyo mu wani sati domin jin mai muke ɗauke muku da shi dangane da babban birnin tarayya Abuja. Na ku Fatima Abubakar, Tozali TV.